Jiya a satin da ya wuce mun shiga wani gida ne muka shiga? Ok, batun Muhammad dan Abubakar ashe mun yi ne da karatun safe ko? To yanzu Abdullahi dan Umar ne nake so da mu kawo mu ji me ya zo mana da shi dangane da abin da ya shafi matsayin Imamu Ali. Tunda mun yi akan talkisin Ashura da abin da ya sabbaba ta, to wannan tunda mun samu wannan space din ina jin bari mu dan duba nan gun. A cikin wannan littafin da ake cewa ihtijajil abin da ya shafi mukhalifun ɗin nan, shine za mu ihtijaji na arrabi'u wa sittuna na 64. Ihtijaji Abdullahi bin Umar, ihtijaji na Abdullahi dan Umar bin al-Khattab ala imamati amirul mu'minin Ali bin Abi Talib. Yake ce mana muwaffaq, in an ce muwaffaq ko muwaffiq, bijimin malamin da a sunna ya fice daga baya sai ya fahimci mazhaban Ahlul Bait ya dawo, to shi ake cewa muwaffaq ko muwaffiq, ka gani ko? To shi yake cewa sunan malamin Muwaffiq ibni Ahmad al-Mutaqaddim kala ya ce zakara Muhammad bin Ahmad bin Shadhana qala haddasani al-As Abu Muhammad al-Husaini bin Muhammad bin Musa bin Ali bin Thabiti an Hafsi bin Umar, ay bin Umar, Hafsi bin Umar, an Yahaya bin Ja'far an Abdurrahmani bin Ibrahima an Maliki bin Anas an Nafi'in an Ibn Umar qala Abdullahi dan Umar qala qala Rasulullah sallallahu alaihi, Abdullahi dan Umar yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tsiran aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa ya ce man ahabba aliyan, duk wanda ya so Ali, qabbala Allahu salatahu, Allah ya karɓi sallarsa, wa siyamahu, ya karɓi azuminsa, wa qiyamahu, ya karɓi tsayuwarsa na dare, wastajaba du'a'ahu, Allah ya karɓi addu'arsa. Ala wa man ahabba aliyan, ya ce ku saurara ku ji, yayi taraki, duk wanda ya so Ali, a atahu Allahu bi kulli araqin, Allah zai bashi adadin kowane digon gumi nasa, min badanihi, na jikinsa. Araqin ya ake gane digon gumi? An lura tun wannan in ɗigo ɗaya ya ɗigo ƙwaya nawa ne a jikinsa? To duk ƙwaya ɗaya na gumi wanda masaniya ce wannan ta Allah, ya ce yana bashi madinatin birni fil jannati, a aljanna, gumin masoyin Imamu Ali ƙwaya ɗaya. Kuna son Imam Ali? Muhammad wa to ƙwaya gumin ka ɗaya fa za a gina ma birni a aljanna. Ala wani ƙauni ya ce Abdullahi dan Umar ne yake faɗin wannan magana fa. Manzo Allah ya ce wa man ahabba ali Muhammad, ruwan da yake ƙaunar iyalan annabi, a ammana minal hisabi, an aminta shi daga hisabi, ma'ana Allah ya jaye shi daga wanda za a yi wa hisabi. Wal mizan, an amintar da shi daga mizani. Wasirat, Allah ya amintar da shi ba zai hau sirati ba, sai dai ya je wasu sun hau. Sharaɗi in yana son Ali Muhammad, in ji wa Muhammad Abdullahi dan Umar. Ka gani ko? Sai ya ce mana abin nan, ala ku saurara ku ji, wa man mata ala hubbi ali Muhammad, duk wanda ya mutu yana mai ƙaunar ‘ya'yan annabi, fa ana kafilahu, manzo Allah ya ce ni zan tsaya masa fil jannati, aljanna, ma al anbiya. Waye kafilin nabi? Abu Talib. To ɗawaine da Abu Talib ne annabi a duniya, kai kuma in ka je lahira in kana ƙaunar ali Muhammad, Allah zai ma wannan ɗawaine, zai tsaya ma duk abin da kake so zai maka fil janna, a aljanna, ma al anbiya, tare da annabawa suna ba shi gudunmawa. An lura? Ala ku saurara, wa man abghadha ali Muhammad, duk wanda ya ƙi ya kyamar ‘ya'yan annabi, ja a yawmal qiyamati, ranar kiyama zai zo makatubun baina ainihi, an rubuta gaban goshinsa, ayisun min rahmatillah, ga mai ɗebe tsammani daga ba akwai aya ba da aka ce mala ta yi asu min rauhillah fa innahu la ya asu min rauhillah illa alqawmul fasiqun ko zalimun. Ka ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah ko jin kan Allah. To me yake nan ɗebe tsammani? Shine kar ku ƙi Ali, shine ɗebe tsammani. Da wajen la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, shi ma ka ku iyayen annabi, duk zunubin ka ka zo ka makale wa iyayen annabi, in dai ka so su ba zunubin da ya fi ƙarfin Allah ya yafe ma. Kun lura da wannan abu? Shikenan, in ji Abdullahi dan Umar. Kala akwai lamba da ya kawo, ko da yake ku ba ku da littafin Mizanul I'tidal, littafi ne mai suna na Zahabi, malami ne babba a cikin yan ƙungiya, jizi'i na 6 shafi na 55. Sannan kuma Alkashafu Al-Hathib, wani littafi ma Kashaful Hathib na Ibrahim bin Muhammad al-Halabi at-Darabilisi, sunansa at-Tarabilisi. An lura? To a ciki ya kawo wannan batu din shi ma. To sai yake ce mana qala mu'allif hadha al-kitab, wanda ya wannan littafi ya ce amma abun nan Muwaffaq min Ahmad fa huwa amil madhhabi. Shi wannan Muwaffaq din ba aman madhhaba ne, ma'ana ba mazhabin Ahlul Bait yake bi ba. Wa Maliku bin Anas, Maliku bin Anas shi ma da aka kawo a cikin sanadi har da shi, fa huwa alladhi tanassaba ila al-firqatil Malikiyya, shine wanda yake dangantaka da firqa ta ɓangaren Malikiya. Maliku bin Anas da ma ake ce ai, to shine Malikiya ta fito ta gefen sa. Ahadil firqil arba'i, ɗaya daga cikin ɓangarori huɗu. Wa Nafi'u, Nafi'u kuma huwal abin da ya shafi Azraqu maula, shine Azraq maula Umar bin al-Khattabi, wa huwa min al-khawarij, shi kuma yana cikin khawarijawa. Ka gani ko? Wa Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, huwa Abdullahi bin Umar bin al-Khattabi, Umar Abdullahi dan Umar dan Khattabi, wa huwa min ru'usun nawasib, yana daga cikin jagororin makiya Imam Ali, Abdullahi dan Umar. Amma Muhammad dan Abubakar fa yana cikin manyan masoyan Imam, dan haka ma Muawiya ya kashe shi, ya ƙone shi kamar yadda aka yi mana a gelle su, haka Muawiya ya yi masa. An lura? Har sai da Aisha ta ce tunda ya kona mata kananta, daga nan ta daina cin gashashen nama, saboda ta gashashen nama. Muhammad dan Abubakar ba kanan sai da Aisha ne. To Muawiya ne ya ƙone shi rumus, saboda satin da ya wuce mun yi karatu an kawo maganganun da ya gaya Muawiya, sai ya dana masa tun daga nan. An lura? To shine ita ma kuma sai da Aisha kun ga shine ya kashe ta, ya jefa ta a rami, kuma ba mu ji labarin an far da ita ba. To shikenan, sai ke cewa ru'utun nawasi, amma shi Abdullahi yana daga cikin jagororin makiya Imam Ali alladhina lam yubayi'u Ali, wanda ba su yi wa Imam Ali bai Abu bin Abi Talib alayhi salam. Wa hadhihi riwaya min ajib, ya ce amma wannan riwaya babban abu mamaki, riwayatihim, su suka kawo riwaya duka waɗannan da muka kawo ɗin nan, kowanne kun ji matsayinsa, li'annahum a'da'uhu, makiyan Imam Ali ne, amma kuma gashi suna faɗa. To wannan wani irin abu ne? To wannan ma'ajiz kenan na Allah madaukakin sarki. To sai yake cewa wa ana azkuru hadha alhadith, nan ambaci wannan hadisi bi ziyadatin da daɗi, min tariqil amati aidan, ta hanyoyin malaman waje. Shine ama, aka ce ama, aka ce khasa mabiya malaman albiti, in aka ce ama kuma sauran malamai. Aka ce zakara Abul Hasan al-Faqihi Muhammad bin Ahmad, Abul Hasan al-Faqihi Muhammad dan Ahmadu bin Shadhana fi Manaqibil Mi'a, a cikin Manaqibil Mi'a, shi ma littafi ne, Manaqibil Mi'ati min tariqil amati, manƙabobi guda 100 na Imam Ali ta hanyoyin malaman ama, shine yasa littafin kawai Manaqibil Mi'a min tariqil ama. Fi manaqib Amirul Mu'minin, cikin manƙabobi ma'ana darajoji da faloli na Amirul Mu'minin, kala ya ce rawa Abdullahi bin Umar qala sa'alana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, mun tambayi manzon Allah, Rasulullahi kenan, an Ali, akan batun Ali bin Abi Talibi, fa ghadaba, sai annabi Muhammad ya fishi, abin ya bata mara rai, fa qala, sai ya ce ma balu qaumin yadhkuruna man lahu manzilatun inda Allah ka manzilati, me ya samu mutane suna sukan mutumin da yake da matsayi wajen Allah irin nawa, wa maqamun ka maqami, wanda yake da kima a wajen Allah irin kimata, illan nubuwa, an ka ɗauke annabta. Ala man ahabba aliyan, duk wanda ya so Ali alaihi salam, yake cewa faqad ahabbani, ya so ni, wa man ahabbani radiyallahu anhu, wanda ya so ni Allah ya yarda da shi, wa man radiyallahu anhu, wanda Allah ya yarda da shi kuma kafahu Allahu bil janna, Allah ta'ala zai bashi aljanna. Ala wa man ahabba aliyan istaghfarat lahu al malaikatu, duk wanda yake son Ali to mala'iku suna nema masa gafara, wa futihat lahu abwabul janna, kuma an buɗe masa kofin aljanna, ya da kullu min ayyi babin sha'a, ya shiga aljanna da duk ƙofar da ya ga dama, bai gairi hisabin, ba tare da bincike ba. Ala, ku saurara ku ji, wa man ahabba Ali, duk wanda yake son Ali, a'tahu Allahu kitabahu bi yamini, Allah zai bashi littafin sa a hannun dama, wa hasabahu hisaban yasira, zai masa hisabi mai sauƙi, kuma abin nan hisabal anbiya, irin hisabin da ake annabawa. Ala, ku saurara, wa man ahabba aliyan, duk wanda yake son Ali, la yakhruju min ad-dunya hatta yashrabu min al-kautsar, ba zai bar duniya ba sai ya sha ruwan kautsar, wa ya'kulu min shajar tuba, sai ya ci daga bishiyar tuba. Ka gani ko? Wa abin nan wa yara makanahu fil janna, kuma sai an nuna masa bigiran da ya zauna a aljanna. Ala, ku saurara, wa man ahabba aliyan, don da yake ƙauna Ali, ya ce yuhawwinullahu alaihi sakaratul mauti, Allah zai ɗauke masa ba ɗacin mutuwa. In ya rasu zai ce wai Ba na mutu ba a ce aka ce ana jin ɗacin mutuwa, a ce ai ka ci arzikin Ali. Kun lura da wannan? Muhammadin wa ali Muhammad. Allah zai ɗauke masa abin da ya shafi sakaratul mauti, ɗacin mutuwa. Waje ala qabarahu kuma rawdatun min riyadil janna. Allah zai mai da kabarinsa ya zama dausayi daga dausayan aljanna. Ala ku saurara. Wa man ahabba aliyan a'atahu Allahu fil jannati li kulli araqin fi badanihi. Duk wanda yake ƙauna Ali, Allah a cikin aljanna zai bashi adadin dukkan gumi da yake a jikinsa haura'a hurul in abin da ya shafi namiji ne kenan. Mace in ta je aljanna ko mara aure, in ta shahada ko ta rasu tana mumina, in ta je aljanna Allah ya zai iya ce mata ki zaɓa a tarihi da kika taɓa ji ana faɗa, duk wanda kike son kin taɓa jin tarihinsa nawa ne, a cikin su wa kike so? Yaya? Idan kuma mace ce tana da miji ko maza, ƙila ta auri wannan ya rasu ko an rabu, shi ma an je kin auri wannan dukkanin su muminai ne kuma duk suna nan aljanna, wa kika fi so a cikin su? Sai ta zaɓa. An lura? To haka su mata Allah ta'ala su kuma zai musu wannan irin baiwa.
To malam, tambaya.
To Allah sa na sani.
Yanzu mutum yana tare da 'yan matarsa a can misali ba. Sai wata ita kuma ta ce shi take so ba.
Eh, la hala, ai ba su da matsala. Ba su da matsala ai. A aljanna ba a kishi, Allah zai gwada wata iko nasa ne. An lura? Wannan ba ta Kano bace nake da ita? Ko? Ƙila wani ma yana da irinta. Taka ta shiga tsakanin da tawa? Ta Kano ce fa. Tawa ta shiga tsakanin ka da taka? To Allah Maɗaukakin sarki gwani ne na iko. In kin ga dama, in ma ba ki son ganin ta ba ki taɓa ganin ta ba. In ma ba ki son kin rabu da shi, anytime kuna tare ba ki taɓa ganin kun rabu ba. Kuma yana ji.
Wala an ce wai biyu ake halittar wa mutum ɗin sai a halicci wani irin shi.
Me fa? Ai wushe nan in ji ɗan Fulani ko? Wushe nan. Kun lura da wannan? Allah bai ga dama a samu damuwa a aljanna ba, saboda kake samu damuwa, ba ki da damuwa. Ba ki da alaƙa ma da ita ba, ma ta san ki ba, ba ki san ta ba. In kuma kina son ki ganta har wala yau, ke kuma Allah ya haɗa ku. An lura? In ma kina so ku haɗa girki, in ma kina so ku haɗa kwanan cin abinci, duk in kina abin da kika dama ba shi zaki tabara ce ba ta ƙarshe aljanna.
Ai wata fa ba za su so su haɗin nan ba.
Ko ba lura ba? Yanzu dubi sai da gari jama'a nan ake mata bishara ba, da ke da Maryam da Asiya muna tare fa aljanna, ita kuma nan ta so ma a zauna.
Tun a duniya.
In ta shiga wani hali sai ya ce muna fa tare da ke da Maryam da Asiya manyan masoyanki. Ta san kuma matan manzon Allah ne, amma aka ta riƙe su manya manyan masoyanta saboda tana son abin da annabi yake so, ko mai wannan abun ko mun rishin daɗin sa a wajenta, to tana tilasta kanta ta mai da shi abun santa, tana ƙin abin da annabi yake ƙi ko mun santa da wannan abun.
Masha Allah.
An lura? To kun ga wannan shine abin da ake taɗi a nan gurin. To saboda haka kan ma ku samu damuwa. Yawwa, aljanna bagas ba wani problem, shine ba damuwa a aljanna. To shine yau ashe ba ku da dama zan ce ina ne muka tsaya mako a da kuragin badanihi ko haura. Yawa, kuma wa shafa'ahu fi 80 min ahli baiti, zai ba shi ceton wanda suka samu tangarda da matsalar takaddu na mutum 80 daga danginsa, wanda takaddunsa ba su yi kyau ba. Ka san ai ba a ya ake ce ma carry over, ba a dawa a maimaita aji ana. To yanzu ya za a yi kenan? Ya ce to za a baka mutum 80 a family ɗinku wanda suka samu matsala ka kirtato, za a baka cetonsu. Ka gani ko? Kuma walahu li kulli sha'ara ala badanihi madinatun fil janna. Kuma duk wani gashi ɗaya fa a jikinsa, duk gashin da yake jikinsa ƙwaya ɗaya birni ne a aljanna. To ita wannan duniyan nawa take?
Wallahi malam.
Nan da muka karanta batun washamsu wal qamaru ɗin nan, ai an mana misali akan tauraro rana, aka ce ta linka duniyan mu so miliyan
Miliyan 70.
wani miliyan 75 ta linka duniyan mu. Ita kuma wata ya ninninka ta fiye da linkin da ta yi wa duniyan mu.
Ya linka.
Shi kuma wata tauraro ɗan mai da kuka gani, shi kuma ya linka shi tiriliyoyi a girma. To wannan guda ɗaya yanzu tauraro ɗaya in ya faɗo, ka san giwa ta kwanta akan sauro?
In ya faɗo a nan duniya, kun san yawwa.
Wallahi ya ba.
To ko iya nan ya isa mu gane wani abu na Allah, ƙudura da irada ta Allah madaukakin sarki. A nan ɗin rayan da muke a ciki ga bambance-bambance da ake da shi mai girma, saboda ka a faɗin abu ne mutum ya ji sai ga kai ai wannan ya yawa. Yanzu mutum in iri na ne a aljannan ne, in dai na sami gida ko irin nan ne ko ɗan ƙarami, in dai na je aljanna ne tsaf, ba ruwa na da wani girman waye da waye, duk wani girma da ake faɗa ni kallo na nake a ban cancanci a bani wannan babban gurin ba. Alfarma za a yi min a bani gida ɗaya mai ɗaki ɗaya da kicin, a ta kici, to ba ma kici kici a can. An lura akwai wani gaye ma ce shi wallahi kawai aljannan nan shi a bashi sabon jancan ma kawai ya dinga a caɓa a can kan ma a bashi gida. Ya ce shi wallahi in dai ya shiga aljannan ko gida ma baya so, kawai a bashi sabon jancan na aljanna ya rinka a caɓa, ya wanke abin kawai ya zo cikin fulawa aljanna ya kwanta. An lura kun san ne ce caye kawai ya hau babur ɗin sahuru ɗin ta tare ta ce kai ta wani wuri shekara miliyan 1 suna tafiya a babur ɗin sa kawai. Kun lura? To kuma duk da akwai arzikin da Allah ya zube a lahira, haba jama'a, ai mutumin da ya kau da kai da lahira shine matsiyacin matsiyata.
Ikon Allah. Wallahi. Wallahi.
To wannan shine alal akalla, dan karkaji ana faɗin birane duk gashi na jikinka birni. To yanzu a cikin waɗannan da ka ceto 80 ɗin da aka ce za a ceta, to mutum za a bashi, za ka ce masa ga wani birni can ya fi birnin Kano, wani birnin Kano, amma ka ce gashi nan wani je ka karɓa, ce la ilaha, yanzu da ashi a nan kuka samu wannan, ka san haka zai ce ma yanzu da ashi a nan da muke zagin ku, ce gashi nan yanzu kaga wannan wani zama ne da muka ƙofa, ba an yi walima a ƙofar gidan ba da aka yi sunan dan balele, ka bashi labari ya ce eh, ba an yi salawar ba, ya ce aka ce Allahumma salli ala Muhammad wa haka na jin haushi kace muna bata muku rai, ya ce eh, to harafi ɗaya ne ma na farko na Allahumma ɗin nan shine wancan birnin, na ce bari in baka shi. Yanzu ka san iyayen gidajen ka da ce ina ni ma ban san iyayen gidaje na aljanna ba, ka taimake shi ka bashi birni guda, amma ana an binne shi an hana shi ya zo ya zo iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba ƙaramin abin da ya shafi nasara ba ne ba. Allah mun gode maka. To shine yake cewa mun kusa mu tsaya, dan wannan littafin in mun bai masa ba tsaya za a yi ba. An lura ya bi barin ya lura. To shine sai yake cewa abin nan madinatin fil jannati, yawa ala wa man Arafa aliyan, kai wanda ma ya san Ali, wa ahabbahu ya so shi, ba'athallahu ilaihi malak, Allah zai turo su mala'ikan mutuwa bima ba'atha ila al-anbiya, da irin aiken da yake yi musu zuwa ga annabawa. An lura Allah zai turo musu mala'ikan mutuwa, ma'ana in mutuwarsa ta zo shi ma ba wa labarin shan wahala a gani ko. Warafa anhu kuma a hawalun munkar wa nakir, kuma za a ɗauke masa wahalhalun tambayar munkar da nakir, za a ce wannan namu ne, ce oke to in ma sun za ce ai an ban mu labarin ka, kai ne wani ko barka da zuwa, ya sara ma ya wuce. Kai shikenan kana son alba tab, ba an kama mana wani bawan Allah ba ko da aka ce wai da ya mutu aka kashe kabari, wanda ya kashe sai da zara ne ba, amma wani ya kace ana kai shi kabari ba sakwace ne, ja a mun karin wani kerin da amma karin da nake suka zo ka ce masa wai suna zuwa za su yi mata tambaya, mara rabu ka ce kai ku tai ku ban waje, daga zuwa na ku huta ma za ku zo ku da mana tambaya, wai sai ya kore su a kabari fa.
Sun ma raina.
Sai suka wai ya kore su, da ya kore su can bayan ya nutsu sai ce to ku zo ku yi tambaya ku me kuke da shi. Aka ce masa mara rabbuka, wane ne Ubangiji? Ka ce kai da gani na kasan na san shi, kai da gani na ma kasan na san shi, wai haka ya ce da mala'ika.
Ya fa jikinsa ya gaya wa.
Wa man nabiyuka, wane ne annabinka? Yace ni halifa taina.
A!
Haka bai kama abun bi mu sosai, wai wane ne annabinka? Yace ni halifa taina.
Tsoronsa
Mala'ikun ma tsoron sa suke ji saboda sun ɗauka misalin duniya ka misalin lakire ka misalin duniya, sun ɗauka haka ne. To kun ga wannan misali ne aka kawo aiko, to amma makashin sai da zahara ne aka ce wannan da wannan mukamin, to ina ga masoyinta kuma in gaskiya ne wancan batun da suka kawo. To shikenan, ba bari mu ƙara ɗan ɗungusa gaba kaɗan.
Ba yawa masita yawa sai man sai wa fasaha masi wa nawwara qabrahu, za a kuma haskaka kabarinsa. Wa fasahu masiratu 70 aman, za a buɗa shi faɗin tafiyar shekara 70. Kun ga yadda ake saka mutum a ɗan tsagin nan. To in mutum ya zo ya ci jarabawar mala'iku, duk ba wannan mala'ikun ma, to za a buɗe masa kabari faɗinsa gabar da yamma, kudu da arewa da sama da ƙasa, kamar tafiyar shekara 70. Faɗin kabari ne wannan fa. Saboda Allah maɗaukakin sarki mawadaci ne, nan zai san ya je wajen Ubangiji mawadaci mai karamci, ka gani ko? To shine sai yake cewa abin nan 70 ama o abin nan wa bayyaza wajahu kuma yawmal qiyama, kuma fuskarsa za ta yi haske ranar kiyama. Ala wa man ahabba aliyan adallahu Allah, wanda ya so Allah zai inuwantar da shi fi zilli arshihi, a inuwa al'arshin sa, ma'a da siddiƙai wa shuhada'i da shahidai wa salihina da ibadallahi salihina, kuma wa amanahu min alfaza'i, zai amintar da shi daga razana ta tsayawar kiyama, wa ahawa lissakhwa, da kuma wahalhalu na kiyama, ita ma swakha kiyama. Ala, ku saurara, wa man ahabba ali, wanda ya so Ali, taqabbala Allahu hasanatuhu, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, wa tajawaza an sayyi'ati, ya kauda kai daga miyagun ayyuka, wa kana fil jannati rafiqu Hamza, Ali ne zai kasance rafiqun Hamza, ma'ana makoci na Sayyidi Hamza, Sayyidi Shuhada. Ala wa man ahabba aliyan athbata Allahu hikimata fi qalbihi, duk wanda yake ƙaunar Ali, Allah zai tabbatar da hikima a cikin zuciyarsa, wa ajara ala lisanihi as-sawab, zai kuma sa daidai a harshensa, duk abin da zai faɗa a ji daidai. Wa fataha Allahu alaihi abwabar rahama, Allah zai buɗe masa ƙofofin aljanna. Ala wa man ahabba aliyan sumiya asir Allah, duk wanda yake ƙauna Ali za a amince shi da sunan asirin Allah fil ardi, a doron ƙasa. Nan duk inda mutum ya san Imam Ali, to kai asiri ne na Allah madaukakin sarki a doron ƙasa. Dan daraja ka Allah zai rinka yin abubuwa da daman gaske, da ɗaya kafa akan abubuwa da daman gaske. Saboda menene? Saboda kana ƙaunar Imamuna Ali alaihi salatu wassalam. Wa baha Allahu bihi mala'ika, Allah zai rinka alfahari da kai ga mala'iku, ya rinka nuna musu, ya ce kun ga wani, kun gani, kun gan shi, kun gan shi, gashi nan nawa ne, mutumi na ne. An lura? Wa hamalahu kuma wa hamalatul arshi, wa hamalatul arshi da hamalatul arshi, shi kuma zai rinka musu alfahari da kai. Ala wa man ahabba aliyan nadahu malakun min tahtil arshi, wanda yake ƙauna Imam Ali, mala'ika zai kira shi daga ƙarƙashin al'arshi, an ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, ista anafal amala, ya ce sai dai ka sake aiki, qad ghafara Allahu laka dhunuba kullaha. Salli ala wa ala ali.
Muhammad
In kana ƙauna Allah, Allah zai ce maka sai dai ka sake sabon aiki na zunubi, amma ya zube da soyayya Ali. Jama'a, Allah ya bar mu a masoyin Imam Ali alaihi salatu wassalam. An lura? Ala wa man ahabba aliyan jaa yawmal qiyamati wajhuhu kal qamar lailatul badri. Ina mana madaru yawa, wanda yake ƙaunar Imam Ali zai zo ranar kiyama fuskarsa tana haske kaman wata a ranar cikarsa, nan da ya cika cycle ɗin nan daren 14, za ga haske kuma ya bambanta da kowane haske. Ala wa man ahabba Ali wada Allahu ala ra'asihi tajin, wanda yake ƙauna Ali da gobe kiyama Allah zai dora masa wani kambi. An san kambi? Taji, kambi, wani abu ne irin wanda sarakai suke sawa, yawa na sarauta, na gwal da zinare da lu'ulu'i da zabardaji. Tajil karama, wani kambe ne a can lahira yake, ka taba gani ba, ban taba gani ba, sunansa tajil karama. Wa albasahu hulalul izza, za a sanya masa kuma kayan kwalliya na izza, hulal, hulal irin abin da ake a ta irin su zobe ɗin nan, kamar mata su ne ma ake kiransu da hili. To hili din akwai ɓangaren na maza, kamar gilas ɗin nan na fuska, shi ma yana da cikin hulal, da abin da zaka sa a dan yatsa da irin su agogo, kayan walwali za a sama na izza, hulalul izza kenan. Na mata su ma haka nasu hulal din. A gani ko afa man yunashu fil hiliya fil hiliyati ko fil kisami ghayr mubin. To shine abin da ake tadi. Ala wa man ahabba aliyan alaihi salam, ya ce a marra ala sirati kalbarqi al khatif. Duk wanda yake ƙauna Ali, sirati in zai wuce yanda ka san girtawar walƙiya ya take in ta dan balka haka, to kamar haka zai wuce abin da ya shafi siradi. Walam yara su'ubatul mururi, ba zai ga wahalar tsallake wannan ba.
Akwai wani abu da ake kuma tabbas ana kamantawa da za a gan shi kamar application ne ake ɗorawa, kaga mutum yana tafiya akan wani abu dogo kamar gada.
Ga lifta ma.
To wannan ai ma da ɗan dama dama. Akwai wani abu da ake a application za a gan shi wani mutum yana tafiya, in ya samu matsala zai rubuta ya faɗa, ko ga mutum yana tafiya kan wata gada, wani gun ta zama siririya, wani gun ta game ne yawa irin wannan game. To wannan game din siradi akwa ba yanayin siradi in ka tsaya, ashe ma ba ku amfani da kallon ai wannan game din in kina yin sa to tuna siradi.
Gaskiya ne. Ƙasa kuma
Ki kaddara ke ce aka ce hau dole.
Ruwa ko wuta.
Gida ake son aje.
Gida.
Kuma gida ake so a je.
Amma sai an ci wahala.
Kun lura da wannan ko?
Gaskiya ne.
Ai siraɗi ne suka kwafa, duk da su ba su da, amma dai siraɗi ne wannan.
In ka fara
Yin da ka ga wannan hakan haka yake. In ka ga ka haɗu da ruƙuƙi da ciyayi na wahala ko abin ciwo.
Game ɗin ma da za ka ga ana
Eh, te daidai to daidai lokacin da mutum ya sabo ne. In mutum aka samu sa'ar da kake ibada, an lokacin ya zo sai mutum ya gan shi cikin inuwa, cikin jama'a, yana tafiya ana gaisa da kowa. Da ya wuce wajen ibada ya shiga gurin gulma, sai ya ga haɗu da gargada da siriri, wani gun gada ta yi kamar za ta tsinke, kuma a haka nan ake so ya lallaba ya wuce. Akwai kuma wanda za ga an kawo yana tafiya, mutane kawai suke wucewa, ana tafiya, wannan mutum ya zo ya tsallaka gun da wahala, amma sai ga wani ya zo da sufar kare, ga bubum, ya ga alade bubum, ya ga kura, ya ga raƙumi. To mutum mai kalar dabban da mutum yake ɗabi'a ta a nan duniya, in an je zai hau siraɗi irin ta zai zama. In ya je sai ya rubuta ya kasa hawa. To wannan shi ma siraɗi ne ake fasara mana. Ashe ba ma ba kwa ganiya cap. Ai ko horo na gani rayuwar barzahu nake tuna. Horo, kun san horo a fim din horo da ake. To haka a barzahu ake irin wani horo din da gani kada kada haka yana bin mutum. To a rayuwar barzahu ana haɗuwa da irin wa'annan abubuwan gaba ɗaya. A to ai ku ya kamata ku rinka tunawa. Kuma duk abin da kuke gani ku mai da shi lahira. Duk abin da kuke gani mai da shi lahira to zai taimake kan gaskiyan gaske ka ƙara ɗamara. Ala wa man ahabba aliyan kataballahu ko lahu bara'atun minan nari. Duk wanda yake ƙauna Allah, Allah zai rubuta masa cewa kubutacce ne ga wuta. Wa bara'atun minan nifaqi, kuma an rubuta masa shi har abada bai zama munafiki ba.
Malam, wannan duk Abdullahi dan Umar.
Wa Duk Abdullahi dan Umar ne yake wannan wa'azin, Abdullahi dan Umar ne muke ji. Wa jawazan ala siradi, za a rubuta masa cewa tsallakakken siradi. Wa qila lahu udkhulul jannata bighairi hisab, ka shiga aljanna ba tare da ala. Wa man mata ala a hubbi ali Muhammadin safahatul mala'ika, duk wanda ya mutu yana ƙaunar iyalan annabi, mala'iku za su ta gaisa da shi, salamu alaikum, salamu alaikum. Wa zararhu arwahul anbiya, ruhu kan annaba za su kama ziyara sanda za a karɓi ransa, zaka je na assalamu alaika ya rasulullah, barka da zuwa ma'aikin Allah, sanda zuwa annabi Musa, sanda zuwa annabi Isa. A gani ko? Wa qadallahu kullu hajatahu, Allah ya biya masa dukkanin buƙata kanan lahu inda Allah, da yake da ita a wajen Allah. Ala wa man mata ala bughd ali Muhammad, wanda ya mutu yana kin iyalan annabi, mata kafiran, ya mutu kahiri. Ala wa man mata ala hubbi ali Muhammad, wanda ya mutu yana ƙaunar iyalan annabi, mata alal imani. Wa abun nan wa kuntu ana kafilu, inji annabi, zan kasance ni ne mai tsaya masa bil janna, a cikin aljanna. Rawa hadal hadisi az-Zamakhshari, Zamakhshari ya rawaito wannan hadisi, shi ma malamai sun san shi, fil Kashafi, a cikin littafin da ake cewa Kashaf, ba fa Kashafa ba, wani littafi ne Kashaf, fi tafsiri qaulihi ta'ala, inda Allah yake cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. A ƙarƙashin wannan aya Kashaf ya kawo wannan hadisin da muka kawo na Abdullahi dan Umara. Ga nan ba nan a Shura, a cikin suratul Shura wannan aya take. To nan za mu yi da zango, karatu na gaba insha Allah in mun ƙara samun wata fursa wata rana mai kama da irin wannan. Eh, ka rufe? Oke, hoto. To bismillah, gashi. Eh, yawwa, ga shafin nan shine na 254 dan ni maka ya kubuce nan da nan. An lura da nan shine mai karanta maka ya da zango a nan yanzu. Yanzu sai satin sama gashi nan inda za mu abin nan za mu kawo muku inda duk duniya shine fara tattakin arba'ina. Abdullahi dan Umar. Ka gani ko? Amma daga ƙarshe ya zo ya ce da ya sani ma bai ba. To wannan jaraba nake so a yi damar mu samu. In dai da ƙin alaya akwai. Shi ne ya fara tattakin arba'ina duk duniya. Dan Umar ɗin. Amma daga ƙarshe ya zo ya ce shi bai da ya sani ma bai ba.
Jabir bin Abdullahi.
Jabir shi ziyara ne ai. Ya fara kaiwa. Kaga shi kuma tun daga Makka tun ranar da ya ji.
Ya kamo hanya. Tun ranar da aka kashe Imam Husaini ya kamo hanya a ƙasa daga Madina zuwa Makka. Daga Makka ya kama hanya sai da ya je har tafiyan nan ta ƙasa da aka da sai da Zainab ɗin nan, ba ma iyakar ba har Dimashq ɗin shi ma ya je ya samu Yazidi. Da ya je can ne kuma sai ya tarar da abin da ya tarar, sai labari ya canza. To kun gani shi imanin nan yana da abin gannan ya ɗauko. Yawwa, to kun ga idan mutum ya musu sai a ɗora masa sai ya gani gashi nan karatu ne. Ƙila ma ya ji duk ma ban iya larabcin ba, in ya duba shi sai ya ga ya ma fi ni iya karantawa. Ihtijajil mukalifina, wannan abin da muka karanta na ya sunansa Muhammad bin Abubakar, wasiƙar da ya tura wa Muawiya, kaga ita ma tana ciki. Kun lura? Ka gani ko?
Waƙa, wace waƙa ne ma kun faɗi?
Yawwa, na taɓa kawowa. Yawwa, eh, kula da shi da ai zai ɗauki waɗannan, in ya ɗauka sai a mayar ko? Yawwa, farkon akwai title. Yawwa, gashi nan. A gani ko? Za a taimaki mutane. Na ga littattafan nan gaba kila sai dai a rinka hotuna ana tura wa mutane saboda wahala suka yi.
Inda muka tsaya kenan. Nan baya ba. To za a yi.
To kai inda da wadatar littattafan applications abawa, ai da ta kwana gidan sauƙi. Eh, mun kammala.
Maktabatu shamila ba za a samu
Au, ba a tsayar ba wannan ba? Eh, shi wannan ba shi, amma dai akwai wasu littattafan da dama. Eh, sai ziyara.
A i shi'a, ai shi'a ɗin nan ko ba za a samu ba, ai shi'a ba.
Zai iya yi wa.
Ziyara, ziyara, ziyara.
Eh.
Library ma da yake a Kufi, amma ta wannan Telegram ne.
Ina ziyara, ina littafin.